Sake saduwa da mu a tashar Action Hausa TV da kuma tashar Action Hausa Series da tashar Nura Action. Ku dai ku danna mana subscribe don ku ga abubuwan da muke saukewa. A ci gaba da tarihin Barbushe da muke yi a wayannan channel namu, yau aƙalla mun kai wajen shekara 4 muna yin tarihin wato Barbushe, tarihin yadda aka gina ƙofofin Kano, tarihin gidan sarauta da dai gurare daban-daban. Ba a ma fa soma ba fa, yanzu fa za a fara, inda za mu ga wato wani sarki da ta haɗo su da wani boka, inda ya kira shi ya zo ya ƙi zuwa. Da ya je wato bukkar bokan, bokan yana ciki, ya shiga cikin bukkar, sai da ya sati sarkin bai fito ba. Da ya fito ba a ƙara ganin bokan nan ba sama ko ƙasa, inda fadawa suka tsaya a waje suna ta jira har sati guda, kuma sarki ya fito suka koma gida, ba a ƙara jin ɗuriyar bokan nan ba har yanzu. Za mu ji wanne sarki ne. Za mu ga kuma wato idan muka fara tarihin sarakuna 100% za ku ga inda aka je yaƙi da sarki, sarkin Kano ne na wannan na nan Kano. Aka je yaƙi, yaƙi ya yi yaƙi, aka gudu aka bar sarki, ba a san an gudu an bar sarki ba. Yaya ya dawo ko bai dawo ba? Za mu ga yadda aka je yaƙi aka kashe wani sarki, shi ma sarkin na Kano ne. Za mu ga yadda wani sarki aka gudo daga yaƙi, aka zo an rufe ƙofofin gari, ya ƙwanƙwasa, wato sarkin ƙofa ya buɗe, ya leƙo ya gan shi, ya ce wane ne? Ya ce ai sarki ne. Ya ce a ya za ka ce min sarki bayan jaruman duk sun dawo, an ce a rufe ƙofar gari, an rufe ƙofar gari, an manta da sarki. Inda 'yarsa ta ce ita ta san hannun babanta. Aka zo ƙofar aka ɗan buɗe, ya sako hannunsa, ta duba ta gani, ta ce tabbas wannan hannun sarki ne. Aka buɗe, sarki ya shigo. Za mu ga wannan sarki ne. Za mu ga wato kusan shekara za ka iya cewa kusan 200 ko 200 ba kaɗan haka, wanda tun a wancan zamanin akwai sarkin da yake da bindiga. Wanne sarki ne a nan jihar Kano? Za mu ga haka. Za mu ga sarkin da yake da jarumai guda bakwai, wanda in dai ana buga yaƙi da jaruman nan guda bakwai, to ko su ku suwaye wannan jaruman guda bakwai, to fa sai dai su ƙarar da ku ko ku gudu, don ba sa jin sara, ba sa jin harbi, ba sa jin duka, inda ka san kana dukan dutse. Su kuma saboda tsabar ƙarfin sara da siddabaru suna iya raba mutum gida biyu. Za mu ga irin yadda aka yi wani yaƙi da Damagarawa. Wanne sarki ne wanda aka ringa buga faɗa, aka ringa buga faɗa, sai da aka kwana ana faɗan nan, aiki ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Amma daga ƙarshe mutumin nasu da baya saruwa aka raba shi gida biyu. Za mu ga wanne sarki ne. Za mu ga wanne sarki ne ya kawo manya-manyan tsare-tsare har yau ake amfani da shi. Idan muka shiga za mu ga sarkin da idan aka zo aka zauna a fada ya yanke hukunci saboda tsabar tsoron Allah, bayan ya yi iya ƙoƙarinsa kuma zai koma gefe yana kuka. Za mu ga sarkin da duk bayan ya gama harkar mulkinsa ya tankwashe kafa, an yi mulki an yi komai, zai kuma ɗau fatanyarsa ya tafi gona, ya tafi aikin gona. Duk a cikin wannan channel namu na Action Hausa TV za mu rinka zaƙulo muku abubuwa da dama na cikin jihar Kano wanda za su dinga zuwa, kuma za ku yi mamaki inda suke zuwa a cikin wannan channel namu. A yanzu dai za mu ci gaba da tarihin Barbushe, wanda a wancan lokacin suke cewa Barbushen Kanawa, kashi na 10. Tun muna tafe kashi na 1, na 2, na 3, na 4, na 5, har mun kai kashi na 10. Inda kuma a da can baya mun baku tarihin ƙofofi wacce aka fara yi har muka zagayo ƙofar da aka taɓa yi aka rushe ta, da wacce kuma dama har yanzu tana nan. Sunana Nura Ado, wanda aka fi sani da Nura Action. A tarihin Barbushe dai mun tsaya inda wato muke cewa wani sarki ya kawo hari.
Wato cikin Kano, inda kuma sabida tsayuwar musulunci aka tara malamai suka je suka same shi kuma suka ba shi haƙuri, ya haƙura ya koma. Wato a wancan lokacin wani sarki ne daga Borno a wannan lokacin. To kasancewar musulunci ya ɗaukaka, akwai sharifai, akwai manya-manyan malamai, Kano dai tana ta kafuwa, Larabawa suna shigowa. To a wannan lokacin kuma sai aka samu wasu shehunnai wato musulmai daga Tunis, inda suka shigo Kano da wasu littattafai irin su Mudawwana da dai sauransu, wanda ya daɗa kawo ci gaban addinin musulunci a jihar Kano. Sabida an rasa bautar tsumburbura, yanzu kuma an samu bauta ta Ubangiji wato musulunci, inda sarkin ya karɓa. A can baya za mu ga cewar an so a dawo da bautar tsumburbura, amma dai hakan ba ta yiwu ba. Don haka irin wannan fatattaka da aka yi wa maguzawa a wancan lokacin ya sa duk maguzawa sai suka gudu ƙauyuka gefen gari. Har yanzu Kano ta kasance cewar maguzawa fa a gefen gari suke, amma da asalinsu a cikin gari suke, inda za ka ga cewar suna nan wajejen Dala haka har zuwa irin su Jakara da irin su Ƙofar Wambai dai haka dai ga su nan dai gurare daban-daban irin su. Daga baya kuma aka samu Gwale. Duk a tarihin baya inda muke ba da tarihin wato ƙofofin Kano, za mu ji Gwalen ɗan uwan waye haka dai da sauransu. Duk aka duba a cikin channel ɗin Action Hausa TV, Action Hausa Series, za a dinga ganin wayannan abubuwa. To a wannan lokacin kuma muna cikin tarihin Sarki Kisaƙe. Shi a wancan lokacin da ya mulkinsa an sami wato wani wanda ya shiga jikinsa, sai abin kuma da ya ce. Don haka duk abin da ya ce haka ake yi. To bayan sarki ya rasu aka samu Sarki Yakubu inda ya karɓa. To akwai wani wanda shi wannan wanda ya shiga cikin sarkin, wato ana ce masa Gulbe, sai ta samma ƙwace wa mulkinsa, ya fatattake shi ya kore shi. To bayan haka ya ƙoƙarin ɗane mulki, inda aka zo aka taimaka masa aka kashe Gulbe. Bayan an kashe Gulbe aka ce da shi ya je ya hau mulkin, ya ce ba zai hau ba. Inda aka samu sarki na gaba ya hau, duka duka 'yan kwanaki ya yi inda ya samu inda ya rasu. To a wannan lokacin ne har ake samu shi aka yi wata wato wata uwar sarki wacce ake mata kirari da Mama uwar sarakuna. To tana da wani wato shi ma ƙani wanda shi ma ake ji da shi. To duk irin wannan ne ake kiranta kuma da cewar Dabkara, wato tukuba uwar masu gari, wanda har za ka ga aka samu wasu suke yi wa mutanen Kano zambo haka dai da sauransu, irin Kano sai abin da aka ce kaza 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 a wancan lokacin. To a wannan karan kuma za mu ci gaba. Wato bayan an buga yaƙi tsakanin Gulbe da mutanen Yakubu, inda aka kwana aƙalla 70 ana yi, da ƙyar aka samu aka yi galaba aka kashe Gulbe. To sai kuma aka sake ɗora wani sarkin. A zamanin wannan sarki ne aka fara yin wato karatun shekara da ake yi a cikin Madabo. A zamanin sarkin Kano Muhammadu Shashere, wato lokacin da ya ci sarauta ya hau mulki. To lokacin Katsinawa sun matsa, ana ta yaƙe-yaƙe, Kwararrafawa su ma su shigo suna ta cin ƙauyuka, ana ta an sa Kano a tsakiya. Don tsakanin yaƙe-yaƙen da aka dinga yi da Kano da Katsina an kai wajen shekara 80 ana yi, ba wai na wasa ba ne, aka yi ta yi su kai hari a kawo haka dai, kuma Katsinawan sun fi yawan shigowa sun matsa. To sai wato Muhammadu Shashere sarkin Kano na wannan lokacin Bayan ya ci sarautar sai ya ɗibi jama'a kawai ya nufi Katsina. To a hanyarsa ta zuwa Katsina sai suka haɗu da Katsinawa a Kankiya, inda aka tafka wani uban faɗa, aka dinga faɗa. To kawai sai Katsinawa suka yi kora, inda suka kori mutanen Kano, aka gudu aka bar sarki da shi da wasu 'yan tsirarin mutane a wancan lokacin. Duk wannan ana ta yi ne tsakanin Kano da Katsina, ga Kwararrafawa kuma suna ta kawo hari cikin garin Kano. Kasancewar dai Kano ko da me ka zo an fi ka shakundum ce, kowace irin kwarafniya ana karɓa a wancan lokacin. Don haka aka rinƙa buga yaƙuna na wancan lokacin. A zamanin wato Muhammadu Zaki, wato Kano ta yi rauni, yaƙi ta ko'ina shan tafka take. Saboda haka Kano ta shiga cikin yunwa, bala'in yunwa ya sa har an kai kamar shekara 11 ana yunwa, an matsu ga matsawar Katsina da ake fama da ita suna ta kawo hari. Don haka irin ƙauyuka, Kano daman tana da yawan ƙauyuka sosai. Ƙauyuka da suke gefe-gefen Kano mutanen sai suka rinƙa shigowa cikin birni saboda na ƙauyen ana kai musu hari, ana kwashe su, ana karkashe su. Kano ta zo kuma ta cika maƙil da jama'a. Ga kuma yanayin babu abinci saboda ƙauyuka ma ba a ba su sun yi noma ba da sauransu. Ana ta matsaloli a wancan lokacin. Don haka sarkin Kano na wancan lokacin Muhammadu Zaki ya nemi sa'a, cewar a bashi sa'a a kan Katsinawa. Ya yi shawara da mutane, kowa ya ce eh tabbas ya kamata a samu wata mafita dai inda za a zauna lafiya. Inda sarki ya nemi a bashi sa'a, inda Shehu Abubakar Magarbi ya bashi sa'a. Sarki ko ya hawa ranar sallah kawai ya nufi Katsina. Katsina ba su san da zuwansa ba, sabida haka ya shiga cikin Katsina ya rinƙa tafka, ya dinga tafka, ya dinga tafka, yadda ya kora a cikin garin Katsina. Ya ɗibo wato dawakai 1000 da bayi da kayan lifidi kawai ya yo gida, saboda a ranar an yi maganar cewar Katsina ba a taɓa yi mata irin wannan ɓarnar ba. An ragargaji mutanen Katsina sosai over. Kuma ba don wato malaman Kano da suka rinƙa addu'a ba dare ba rana ba a cikin garin Kano, to tabbas da Kano sai Katsina ta mallaki Kano, ta yi mata kaman ka ce mulkin mallaka ko kuma ta gaje ta ma gaba ɗaya. Saboda tsabar yaƙi da ake tsakanin Katsinawa da mutanen Kano. Aka samu mulkin Muhammadu na Zaki, inda aka rinƙa zuwa ana ɗan kakkai hare-hare gurare daban-daban. Shi kuma Giwa a wancan lokacin wato wani attajiri ne mai matuƙar ƙarfi da kuɗi wanda yake Wambai Giwa. Don haka bai samu damar yanda zai dinga zuwa yaƙin nan ba saboda bai da lafiya. Don haka amma ya rinƙa tura wato kuɗaɗe, abinci da waye haka ana ta yin wannan ƴan yaƙe-yaƙen da sauransu. A zamanin sarkin Kano na Zaki aka daɗa ƙara faɗin Kano. Aka sami wato daga ƙofar Dogo har zuwa ƙofar Kansakali, aka daɗa faɗin birnin Kano wajen wannan ginin ganuwar da haƙan badala da ake yi da sauransu, inda bayan an gama duk waɗannan ma'aikatan mutum 1000 sai da ya bi wato ya babba su riga, ya babba su wato kaya, sannan kuma aka yanka wato shanu guda 300. Bayan wannan gamawar da aka yi ɗin, aka yanka shanu 70 aka yi sadaka da su. Ya dinga dai tunjumo kuɗi ana ta yi, ana ta harkoki. Sarki yana jin daɗi. Bayan sarki ya dawo gida, ya ba shi dawakin zage guda 100, kowanne kuma tare da mai jansa, bawan da yake jansa ɗin. Sarki dai ya ji wannan abu duk ya yawaita ya yi yawa haka da sauransu, ya ga to me ya kamata ya wa Wambai Giwa? Kawai sai ya ce a ba shi Ƙaraye. Inda aka ba shi Ƙaraye, to ba shi Ƙaraye ya sa ya ji wani daɗi, shi kuma ya ɗibi bayi da sauransu, aka dinga yaƙi, dinga farma Katsina da ƙauyuka da waye duk ya rinƙa far musu, yana samo ganimar kaya, wato dawakai ma sai ya samo 1000 da sauransu da ya rinƙa kawo kaya Kano kawai.
Ya rinka cin Katsina da yaƙi da sauransu. To wannan dai shine wato ƙarshen gidan Rumfa wanda muke ta baku tarihi daga baya. Dama akwai gidaje ne, gidan Rumfa, gidan Kutumbi, waye dai da sauransu, duk za mu rinka. To wannan dai muna wato tarihin gidan Rumfa, inda a nan gaba kuma za mu ji wato wanne sarki ne zai ci gaba da sarautar, ko kuma gidan wanne sarki ne wanda ya shahara a wancan lokacin. Za mu dira mu gani ya za a ci gaba da turka-turkar. Wato shi wannan shi ne kawo ƙarshen mulkin gidan Rumfa, wanda a sarakunan gidan Rumfa da suka yi mulki sun shekara 160 ne, sun yi shekara 163 suna mulkin jihar Kano. Na farko dai shine wato Sarki Rumfa, wanda ya yi shekara 37. Sai kuma wato Sarki Abdullahi inda ya shekara 10. Kuma Sarki Muhammadu Kisake inda ya shekara 58. Sai kuma wato Sarki Yakubu inda ya yi wata 4. Sai Sarki Dauda wanda shi kuma ya yi wata 1. Sai kuma Sarki Abubakar Kada inda ya yi shekara 7. Sai Muhammadu Shashere wanda ya shekara 9. Sai Muhammadu Zaki wanda ya shekara 37. Sai Muhammadu na Zaki wanda ya shekara 5. Duka waɗannan a gidan Rumfa ne inda aka yi ta yin sarakuna. Wato sarakunan gidan Rumfa sun kawo ci gaba sosai, wanda kuma ya kawo tsare-tsaren mulki wanda ba a taɓa ganin irinsa ba, inda kuma har yanzu ake kan tafiya a tsarin gidan Rumfa abubuwa da dama wanda shi ya kawo ci gaba daban-daban a tsare-tsaren gidan sarautar Kano. Wannan shine ƙarshen gidan Rumfa. Yanzu kuma za mu faɗa wato gidan Kutumbi, inda za mu ga Kutumbawa su ma shekara nawa suka yi kuma da waye da waye suka yi mulki. Duk a wannan tashar tamu ta Action Hausa TV, ku dai ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa don ta sanar da ku daga zarar mun ɗora shirye-shiryenmu a channel ɗin Action Hausa TV, Action Hausa Series da Nura Action. Wayannan channel ɗinmu ne wanda muke buƙatar da ku danna mana subscribe. Sunana Nura Ado wanda aka fi sani da Action.